إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shirin darasi na 55 a karatunmu na Umdatul Ahkam na Imam Al-Hafiz Al-Maqdisi Al-Hanbali Al-Dimashqi rahmatullahi alayhi. Yau 30 ga watan 7 watan Rajab bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 19 ga watan 1 watan Januwari 2026. Da yakun Allah za mu tashi a sabon babi, babu fadli salatul jama'ati wa wujubiha, ko bab fadlu salatul jama'ati wa wujubiha, babin da yake magana akan fallar sallar jama'a da kuma wajibcinta. Hakika ya tabbata daga irin ɗaukakuwa ta wannan shari'a ta addinin musulunci cewa sau da yawa sai ga shari'a tana tabbatar da wasu abubuwa wanda suke masu muhimmanci, take shar'anta su, musamman ibadoji wanda suke da alaƙa da tattara al'umma a guri ɗaya. Irin wannan ibadar ita ce wato al-mu'tamarat al-islamiyya ko mu'tamaratun islamiyya, wato gangami na addinin musulunci. Daga ciki akwai sallah, sannan akwai nau'o'i daga cikin sallah kamar sallar juma'a. Bayan sallah ta jama'a akwai sallar idi guda biyu da muka sani. Dan daga cikin irin wannan mu'tamarat islamiyya akwai gangami da ake aikin haji wanda ake haɗuwa. Wannan yajtami'u fiha almuslimuna liyatawasalu, musulmi suna haɗuwa ne dan su wato samu wasala, samu connection, haɗuwa na can unguwar daban, na nan unguwar daban, ko idan a Makka ne mutanen duniya kala-kala, da fari da ja da baki da dogo da siriri da ramamme, duk sun haɗu a wannan guri saboda Allah. To haka musulmi za su haɗu su ga 'yan uwansu, tattauna abin da yake ya shafe su gabaki ɗaya. Wa ya ta'arafu fima bainahum, san junan su, wane ne kai, me matsalar musulunci a can, wace irin nasara kuka samu game da addinin musulunci. Wa ya tashawaru fi umurihim, sannan gaba wa juna shawara. Kaga sallar jama'a, Allah ga misali, za ga wani ya zo masallaci amma kaga yayi dabi ko yayi tagumi ko ya haɗa kansa da gwiwa, wani me ya same ka, kaza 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 kaza. Sai ga an haɗa ‘yan uwa an baya shawara ya samu rawarar abin da ya dame shi. Wa ya ta'awanu ala halli mashakilihim, shi taimakekeniya wajen warware mushkilolinsu, matsalar ta addabe su. Wa tadawulur ra'ayi fiha, sannan a dinga haɗa ra'ayyuka tare wajen tabbatar da irin wannan maslaha ta al'umma. Wa hadhihi al-ijtima'atu fiha min al-manafi' al-'azima, irin wannan haɗuwa akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske da kuma amfani mai girma, ma ya futul hasr, wanda mutum ba zai iya kidaya su ba. Daga ciki akwai ta'limul jahil, wanda bai sani ba a koya masa. Mutumin da bai iya sallah ba, yana sallah shi kadai, ba zai taɓa gyara kuskurensa ba. Amma idan mutum zai zo masallaci, idan alwala ce bai iya ba, zai ga wanda ya fi shi iya alwala. Idan sallah ce bai iya ba, zai ga wanda ya fi shi iya sallah, sai gyara kuskurensa. Ko kuma a gan shi a masa magana, a ce yalla bai akar makallahu, ga yadda ake yi, dan dan sai ya ɗauka. Wa musa'adatul ajiz, sannan wanda kuma yake ajiz ne baya iya wani abu, a taimake shi na daga ɓangaren ilimi ko ɓangaren kuɗi ko kuma ɓangaren lafiya. Wa talyilul qulub, sannan irin wannan haɗuwa da ake da haɗaka, za a samu wanda zai baka kalma mai daɗi ta sa zuciyarka ta kwanta, bakin cikin ka ya kau, saboda mutane kala kala wanda irin baiwar da Allah ya masa. Wa izharu izzil islam, haɗuwa ta addinin musulunci, al-mu'tamaratul islamiyya, yana bayyana wato al'izza ta musulunci, ɗaukaka ta musulunci. Duk wannan al'ummomi sun haɗu saboda Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda a wani gurin ba ka same su ba. In ka sami irin ma sai gansu hauragiya suke, wannan na ihu, wannan na kunda ma'ashar, wannan ya abuge yake, wannan na rabinsa hankali da arabe yake, wancan ba hankalin ma kwata-kwata, wani kuma gashi nan dai an same su. To amma musulunci za ga akwai nutsuwa, babu zagi in zaga, babu cin mutunci, babu habaici. Sannan wal qiyam bi sha'airil islam, da kuma ƙoƙari wajen tabbatar da wani tsari aiki na addinin musulunci na ibada da Da makamantansu. Wa awwalu hadhihi al-mu'tamarat, farkon irin wa'annan wato tarurruka na musulunci, farko zaka ce salatul jama'a fil masajid, sallar jama'a a cikin masallaci. Fa huwa mu'tamarun saghirun baina ahli al-mihlati al-wahida. Wato wannan taro ne wanda yake da 'yan ƙungiya guda ɗaya wanda za su haɗu su samu kansu a cikin irin wannan yanayi don tabbatar da wata manufa guda ɗaya take bautawa Allah. Yajtami'una kulla yawmin wa laylati khamsa marrat, suna haɗuwa a cikin yini sau biyar. Ta yi ka ga wani da safe, ta yi kuma ba ka gan shi ba, ta ka ga wani, ta ka sake haɗuwa shi wani, ta tun safen za ku dinga haɗuwa sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, kuna haɗuwa fi masjidihim, a masallatansu. Kaga wannan haɗuwa ce. Mutum kuma mutum ya zauna a gidansa ya rufe, ba san me yake faruwa ba. Wa tawasaluna wa ta'arafuna, su samu muwasala, wato haɗaka da fahimtar juna daga mayya, da kuma su san me yake addaba su kuma menene yake amfana gare su. Wa yuhaqqiquna nawat al-wahdah al-islamiyyah al-kubra, dan su tabbatar da wato wani abu, wato ɗan ba na tabbatar da wahida ta musulunci, ita ce haɗin kai. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To wannan shine babin da yake magana akan sallar jama'a da kuma jabtinta. Hadisin da za mu ɗauka a yau shine hadisi mai lamba 55 a cikin littafin mu da muke karantawa. Kamar yadda muka saba, malam ya ce an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An Abdullah bin Umar, daga Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, jama'in Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: salatul jama'ati, wato sallar jama'a, afdalu min salatil fardh, ta fi sallar mutum ɗaya, bi 27 daraja, da ladar da ke ɗaya ɗaya har guda 27. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 645, a ɗaya bugun kuma hadisi mai lamba 619 da hadisi mai lamba 621. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 650, min turuqin, ta hanyoyi da dama, an Nafi' Maula Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, da wannan hadisi da wannan isnadi. Magana akan Abdullahi dan Umar ya riga ya gabata, an yi tarjamarsa, sai mu koma bayani game da wato sharhi na wannan hadisi. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara da a gare su shi da babansa, anna sallallahu alaihi wasallam qala, jama'in Allah ta da mace Allah suka tabbata a gare shi yake cewa: salatul jama'a, salatul jama'a sallah ce da aka santa ta jama'a, wanda za a haɗu a wajen sallah, ko kuma mutane biyu shine aqallu jama'a, mutum biyu zuwa sama, imma a masallaci ko a musalla ko a gida ko a fili. To wannan sallah ta jama'a ya zo a cikin ruwaya ta Muslim, ruwayar Ubaidullah Ibn Umar an-Nafi', ya ce: salatul rajuli fil jama'a, sallan mutum shi kadai a cikin jama'a, tazidu ala salatihi wahda, wato sallar da mutum zai shi kadai a cikin jama'a ta fi lada, ta fi karuwa akan yin sallah shi kadai. Afdalu min salatil fadhi. Salatul fadhi, lafazin al-fadh shine al-mufrad ko al-munfarid, mutumin da yake shi kadai. Suna cewa fadhar rajulu min ashabihi, wato mutum ya kadaita daga cikin mutanensa ko abokansa, idza baqiya munfaridan wahdahu, ya kadaice shi kadai ba tare da kowa ba. To salatul fadhi ay al-munfarid, sallan mutum shi kadai ba ta da wannan falalar, sai dai lada ɗaya. Ita kuma sallar jama'a tana lada ɗaya har guda ashirin da nawa? 27. To Allah ka ba mu irin wannan lada. Wasu malamai suke magana akan daraja, wanda za mu yi magana filla filla akai, amma zan kawo maganar Imam Ibn al-Athir yake cewa lam yaqul jaza'an, a sallan bai ce bi 27 jaza'an ba, sakamako, wala nasiban, bai ce rabo ba, wala nahwa zalika, ko makamantan haka, li'annahu arada thawab, saboda Allah yana nufin lada ne. Musulun da ya faɗi wannan lada yake nufi, wato daraja bi ma'ana lada. Mutumin da ya salla a cikin jama'a yana da lada ɗaya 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 har 27 fiye da mutumin da ya salla shi kaɗai. Mutumin da ya salla shi kaɗai yana da lada ɗaya, shi aka ce ya fi shi har 27. Saboda me?
Za ka ga wannan lafazi na daraja, mai daraj asali matattakala, tsani shine daraj, abinda ake hawa matattakala ɗaya, biyu, uku a yi sama. To za ga daraj sama yake kallo. To daraja ita ma ulu ne wartifa, ɗaukakuwa ce da samun daraja. Allah ka ba mu daraja fi duniya wal akhirah. Fa'ida wannan hadisi akwai fa'idoji da yawa, za mu ɗauki mata yassara, sauran kuma a bari sai wani lokaci insha Allah. Daga ciki abu na farko, fihi bayanu fadli salati ma'al jama'a. Wannan hadisi ya nuna wannan falalar yin sallah cikin jama'a. Duk halin da mutum yake ciki yana da iko, in dai ba rashin lafiya ba, ko kuma hanya akwai duhu, ko kuma akwai caɓi, ko akwai ruwan sama, ko akwai tsananin sanyi, ko akwai tsoro da firgici, in ka fito za a mangare ka, alaka misali, ko za a sace wayarka, ko za a ci mutuncinka, to mutum babu laifi ya zauna a gida ya sallasa a gida. Wasu malamai suka ce idan ana banka bashi ko kana da wata cuta ta susa wanda za ka hana sahu zama cikin tsari mai kyau a cikin sallah, ko mutum na wata cuta da ake ɗauka, ko tsananin tari, ko kuma idan ya yi atishawa zai barbaza mutanen masallaci, to ya zaman sa a gida, kada ya shigo masallacin. To malamai sun faɗi abubuwa guda 20, wasu 25, abin da suke hana mutum zuwa sallah har sallar juma'a. Falla ta biyu, fihi bayanu qillati thawabi salatil munfarid binisbati li salati aljama'a. Wannan hadisi ya nuna mana cewa lalle mutumin da ya sallah shi kadai yana da lada, amma mafi karanci wanda ke bashi da yawa in kai sallah kai kadai. Amma in kai sallah cikin jama'a za ka samu lada mai yawa. To wannan mutum yana da choice. Allah kalli adalcin musulunci, an baka zabi. So kake ka samu lada da yawa, to bi sallar jama'a. So kake ka samu lada ɗaya, ya sallar kai kadai. Kuma mun faɗi cewa sallar mutum shi kadai shine shi kadai, amma muddin ya sallah su biyu to an samu jama'a. Saboda jama'a tana fara daga mutum biyu, kai da matarka, kai da abokinka, kuka yi sallah, kun yi sallar jama'a. To amma bai kamata ba a kantinka, ga kantinka kusa da masallaci, an kira sallah, za a tada sallah, ku kafa sallah ku kaɗai daban. Wannan wariya ce wanda ba a santa. Za ta kawo rarraba kai, za ta kawo husuma, za ta kawo rashin fahimtar juna, za ta kawo gaba. To bai halatta ba ga masallaci kusa da kai ka buɗe wani musalla a gefe ko a gaban kanti ku yi sallah, wannan fitina ce. Fa'ida ta uku, alfarqul kabir fi thawabi baina salatai aljama'ati wal infirad. Kalli bambancin lada da yake tsakanin sallar jama'a da sallar mutum shi kadai. Wannan 27, wannan ɗaya. Lada ne mai ɗimbin yawa tsakaninsu. Akwai bambanci sosai. Shantali haka inda mutum kullum zai sallah shi kadai, sallah asuba lada ɗaya, azhar, la'asar, magarba, isha lada ɗaya, lada biyar. To wannan kuma in ya samu 27, to imagine 27 sau biyar, kalli wannan yawan lada. To mutum ya kamata ya zaɓa, ka zaɓa abin da ka ga ya fi dacewa gare ka kuma zai tsayar da kai ranar gobe kiyama. Allah ka samu dace. Abu na huɗu, sihhatu salatul munfarid wa ijza'uha anhu. Tabbas idan mutum ya sallah shi kadai, sallar ta yi. Ba wanda zai ce sallar nan ba ta yi ba, sai zahiriya suna ce ganin cewa daga cikin sharaɗi na sallah ya kasance sihhatu sallah, sallah za ta yi ta kasance a cikin jama'a. Sai ga mutumin da ya sallah shi kadai sallar sa ba ta yi ba. Za mu zo mu tattauna akan wannan matsalar insha Allah. Li'anna lafz afdal, saboda lafazin afdal wato lafza ne na tafdil, fifita wani abu. Idan za a fifita wani abu, ba a fifita wanda suke daban-daban. Bai kamata a ɗauko farin mutum ba da kuma baƙi a ce ai wannan farin ya fi wannan baƙin haske ko fari. Ba a haka, wannan zagi ne. Allah misali. Bai kamata ba a ɗauko mai kuɗi sosai a ɗauko talaka sosai na ƙarshe a ce wannan ai ya fi shi kuɗi. Ba a haka. Sai dai a ɗauko mai iri hali iri ɗaya, ɗabi'a iri ɗaya. Wane mai kuɗi da wane mai kuɗi, sai a duba ga wa ya fi kuɗi, sai a ce a wane ya fi kuɗi. Wane mai ƙarfi, wane mai ƙarfi, sai a ga a gwada su wa ya fi ƙarfi, sai a ga wane ya fi ƙarfi, amma duk suna da ƙarfi. Wannan ma duk suna da kuɗi, amma wane ya fi kuɗi. Duk suna da ilimi, amma wane ya fi ilimi. To lafazin tafdil haka ke zuwa. Haka yake fifitawa, kamar yadda zo a wannan hadisi ya dullu ala anna kila salataini fihi fadl. Hadisi ya nuna mace lallai mutum ya sallah shi kadai akwai falala. Haka in kai sallah cikin jama'a akwai falala, amma wanne ne fi falala a cikin su? Kai sallah cikin jama'a. Walakin tazidu ihdahuma ala al-ukhra, sai dai ɗan ya fi ɗayan. Sallar jama'a ta fi sallah mutum shi kadai. Wa hadha fi haqqi ghayr ma'zur, wannan ya kasance a hakkin mutumin da yake wato ba shi da wani uzuri. Amma idan kana da uzuri ka sallaka a gida babu laifi. Mutum ya zo masallaci za a ci mutuncinsa, za a taɓa addininsa, za a taɓa muru'arsa, sai zo a gida ya sallarsa. Ana banka bashi ka kasa biya, kai alƙawari Allah bai ba, kuma in ya ganka zai shaƙe wuyanka, ya ce kun gan shi nan ya ci bashi na, ya tona maka asiri cikin jama'a, sai kai sallaka a gida. To irin wannan akwai uzuri wanda malamai suka faɗa. Amma al-ma'zur faqad dallat an-nusus ala anna ajrahu tam. Mutumin da yake da uzuri ya salla a gida, insha Allah aladansa cikakke ne. Daga cikin fa'idar wannan hadisi faɗin sa daraja. Za mu ga hadisin wato ya zo da hanyoyi da dama da ma'ana daban-daban ban da daraja. Akwai hadisin Abi Huraira da ya zo dha'fan 27 dha'fan, wato ninkin ba ninkin, an ninninka lada fiye da sallan mutum shi kadai. Me kun a ce daraja daraja, sai aka ce da'fan, an ninninka. A wata ruwayar jaza'an, lada sakamako. Wa fi ba'dha darajatan, wata ma ta zo akan daraja. Wa fi ba'dha salatan, wato salatu aljama'a tafdilu ala salati al-fadli bi 27 salatan, aka ce sala. Ya zo kuma a wata ruwayar har ila yau da wasu hanyoyi wanda suke nuna cewa wannan ruwaya ta zo da ma'ana daban-daban. Hafiz bin Hajar yake cewa az-zahir anna dhalika min tasarruf ruwah. Wannan bambancin kalma daraja, nasiban, jaza'an, salatan, wato masu rawaito wanne suka yi tasarrufi. Mai tasarrufi suka faɗi abin da suka iya tunowa game da kalmar. Wanda ya tuna daidai ya faɗi darajatan, wanda ko ya manta ya ce nasiban, wani ce jaza'an, wace salatan, duk ya danganta ga yadda masu rawaitowa suka rawaito. Saboda malamai sun hada wannan ruwayoyi guda biyu. Akwai ruwaya ta zo bi 25 daraja, wato lada guda 25. Akwai hadisin da ya zo bi 27 daraja, lada 27. To sai malamai suka hada wannan ruwayoyi. Me ake nufi da su? Ya za 27 daban, 25 daban. Wanda ya fi ɗaya. To me yasa aka kawo wannan? Akwai fuska ta farko da malamai suka hada, suka ce anna dhikral qalili la yunafi al-kathir. Kace dan an ambaci adadi mafi karanci bayan kore na saman sa, 25 ba zai hana ka je ka samu 27 ba, wannan ba illa bace. Wajhi na biyu shine la'allahu sallam akhbara bi khams. Ita annabi sallam wata rana sai ba da hadisi cewa duk mutumin da ya sallah cikin jama'a sallarsa ta fi falala akan sallar mutum shi kadai da lada 25. Sai kuma lokaci malaka Jibril ya gaya masa kuma bi sab'in. Malaka bai ƙara ma sallam wannan falala sai ya ce lada 27. Saboda addinin musulunci kullun ƙaruwa yake, kullun ƙaruwa yake, amma ina yake ƙaruwa? A zamanin annabi kadai. Bayan annabi sallam addini baya ƙaruwa, addinin musulunci ya ƙare. Ba wanda zai zo ya ce ga sabon addini bacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fuska ta uku, anna ikhtilaf al-adadain bi ikhtilafi mumayyizatiha ko mumayyizihima. Wato wasu malamai suka ce bambancin adadin 25 27 ta yi ko ne akwai sufofinsa da ya kaɗaita su. Me yasa za ka samu lada 27? Akwai wasu dalilai da sharaɗai. Me yasa ka samu lada 25? Akwai wasu dalilai da sharaɗai wanda ta yi mu faɗe su irinsa. Fuska ta huɗu, wasu malamai suka ce alfarqu bi qurbil masjidi wa bu'di. Suka ce me yasa aka ce 27? Suka ce ya danganta ga nisan masallacin uku, inda zaka je sai ka tattaki kafa 100, kuma ga wani masallaci in kai tattaki kafa 50 zaka je. Za ka ce to 50 ɗin shine mai 27, 50 kuma mai mafi kusa, 100 kuma shine mafi nisa. Amma duk wannan malamai ne suke ƙoƙari su haɗu su gano me hikimar da aka ce 27 da kuma 25. Fuska ta biyar, alfarqu bi hali almusalli ka an yakuna a'lam aw akhsha. Ya danganta ga halin mai sallah. Ga mutumin da yake ya san ilimin sallah, ya san rukunin sallah, ya san wajibatus sallah, ya san mustahabbatus sallah, ya san dokokin sallah, ya san abin da ke bata sallah da ilimin sa. To kuma mutumin da bai sani ba, kawai bankaura yake a cikin sallah. Kaga mutumin da yake bankaura ko bai iya ruku'u ba, bai iya sujuda ba, in ya sujuda sai kwanciyar rake ko kare, sannan in ya ruku'u ya babbakire, ya mammakire gefensa. Kaga wannan bai san tsarin sallah ba. To a bashi lada 27? A.
Shi kuma wanda ya sani a bashi lada 27. Wani suka ce ya danganta bi akhsha'u lillah, mutumin da ya fi nuna khushu'i, kankan da kai da tsoron Allah a cikin sallah. Akwai mutumin da ya zo tun da fara kabbara nan kawai Allah ke tunani har aka sallame. Ka haɗa shi da mutumin da tun da ya kabbara amaryarsa yake tunani, ko ya bazawararsa, ko ɗan shagonsa, ko ɗan kuɗin da ya samu, ko cacin ɗin da yake yi alal misali. Haka ba ka haɗa su ba. To sa malamai suka ce irin wannan bambanci ta yi ga dalili. Wata fuskar ta shida suka ce alfarqu bi iqa'iha fil masjid aw fi ghairi. Suka ce ta yi bambancin 27 da 25 ya danganta ga sallar da aka yi ta a masallaci ko sallar da aka yi ta a fili. To sallar da aka yi ta a masallaci mai rufi, wannan masallaci ne aka gina shi dan sha'airillah. Akwai bambanci ko mutane suka sami fili gindin bishiya suka dan yi alama suka yi sallar sa a waje. Kaga wanne ne fi kama da masallaci, ya fi kurjini, ya fi sa nutsuwa. Kamar da wasu malamai suka ce kan masallacin da yake cikin kasuwa da masallacin da yake ba cikin kasuwa. Masallacin da yake cikin kasuwa, duk hankalinka yana cikin kasuwa. Kana sallah ga ɗan damasu, tattasai ɗan damasu, ga mai sai da gwaiba, ga mai sai da mangoro, ga mai rake, ga yara suna tallan mai kunu, ga ɗan wake, duk hankalinka ya tafi. Da masallacin da inda yake tsit, kawai nutsuwa yake kake samu a ciki. Fuska ta bakwai, alfarqu bil muntazar lis salati wa ghairihi. Ta yi bambanci ga mutumin da yake jiran sallah da wanda kuma ya ƙi zuwa masallaci sai da ji an tayar. Wannan tun kafin lokaci ya zo yana jiran sallah, ladan ya zo a gabansa, liman ya zo a gabansa, aka tayar a gabansa. Da mutumin da kuma shi sai da aka tayar ya to, haka ba ka haɗa su. Sai malamai suka yi ta yi mutumin da ya samu 27, mutumin da ya zo yana jiran sallah. Mutumin da ya samu 25 sai da ji an tayar ya zo samu sallah. Fuska ta takwas, alfarqu bi idraki kulliha aw ba'dha. Suka ce ta yi bambancin mutumin da ya samu sallah gaba ki ɗaya. In ka zo ka samu sallah gaba ki kan lada 27, amma mutumin da ya makara ya samu raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko raka'a uku ya ta kubuce masa alal misali, ko ukun suka kubuce, to haka za a bashi lada 20 da nawa kenan? 25. Abu na tara, alfarqu bi kasratil jama'ati wa qillatihim. Wasu malamai suka ce ya danganta ga masallaci mai yawa. Ta iya nan ko adadin ku 100 ne, 120, 200, sai ku samu ladan 27. In ladan ku biyar ne ko uku ko sau ɗaya ne, za ku samu lada 25. Abu na goma, as-sab'u mukhtassatun bil fajri wal isha. Wasu malamai suka ce suna ganin ladan nan mai girma 27 babban lada ne. To sai a sanya shi a sallar da munafukai ba sa zuwa ita. Wace sallah ce munafukai ba sa zuwa? Sallar asuba da sallar isha. To da akwai duhu, da ba batala. Sai babban mai imani zai bar gida ya zo sallar isha a masallaci. Sai babban mai imani ne zai bar bacci da bargonsa ya zo sallar asuba a masallaci. Sai ce to shine mai lada 27. Lada kuma 25 ga sallar da take wacce take sirriya ce. Mai sirriya inda ake ɓoye karatu, kamar azahar da la'asar. Tunda dama in ka zo dole a ganka, kuma ba matsala, ba abin da kake yi. To wani daga cikin abin da malamai suka faɗa kenan, cewa suna ganin annal hikmata fi hadha al-adad al-khas ghayr muhaqqaqa al-ma'na. Wasu malamai suna ganin wannan bayan da aka kawo baya tabbatar da ma'anar da aka ambata, amma da an yi ƙoƙari don a tabbatar da ma'anar. Fa'ida ta bakwai, al-asbab al-muqtadiya lid-darajat al-madhkura. To wani mutum wani aiki zai yi ya samu wannan lada 27? Tunda an gaya mana me yasa aka ci 27 ko 25. Malamai ne suka ɗan yi kame kame suna ga tayi kaza ne, tayi kaza ne. To amma kai in kana so ka samu lada 27 ɗin me za ka yi? Kana so ka samu lada 25, wani aiki za ka yi? Suka ce ijabatul mu'adhdhin bi niyyati salati fil jama'a. Idan ka ji ladani ya kira sallah sai ka amsa masa. Yace Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha, ka ce ashhadu an la ilaha, ka amsa masa. Sannan kai alwala, sannan ka tafi masallaci da ne zaka sallar jama'a. Wannan shirin da kai da wannan niyyar innamal a'malu binniyat, insha Allah zaka samu lada 27. Abu na biyu suka ce ta hanyar samun wannan lada yawa gaba, at-tabkiru ilaiha fi awwal waqt. Mutum ya zo da wuri saboda sallah, saboda sallar jama'a ce. Sallar jama'a ta fi sallar mutum shi kadai da lada 27. Ya za ka samu wannan lada? Kai wannan sallar tanadi, ka zo mata da wuri. Abu na uku, almashi ila almasjid bis sakina. In za ka to masallaci, ka to cikin nutsuwa. Kar ka zuro da gudu kamar kare ya biyo ka. Kar ka zo kana fofoti, kai ba filin mallaka je ba, sallah ka je. Ka zo da siffa mai kyau cikin nutsuwa. Kada ka ɗauko firgici na kasuwa, firgici matarka ta koro ka, ko damuwa wani abu, abokinka ya gaya maka magana mai zafi, cire wannan, ka zo cikin nutsuwa. Za ka zo to Ubangiji ya magana da shi a cikin sallah. Abu na huɗu, dukhul masjid da'iyan. Mutum ya shigo masallaci na addu'a, addu'a shiga masallaci. Kada ka shiga masallaci kamar gidanka, ka ɗauka ba addu'a. Wani kake shiga gida gurum, mun dawo, to sanin ku da dawa. Addu'a shiga gida bai iya ba, bai iya ayyibuna ta'ibuna abidun rabbina Hamidu. Kuskure ne wannan. To kada mutum ya shiga masallaci bai addu'a. Abu na biyar, salatu tahiyya inda dukhulihi, kullu dhalika bi niyyati salati fil jama'a. Idan mutum ya shigo masallaci, ya yi gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid. Ka shigo masallaci ne kai tahiyatul masjid da niyyar za ka yi sallah cikin jama'a. To niyyar za ka yi sallah cikin jama'a kan mata tanadi, za ka samu lada 27. Abu na shida, intizarul jama'a. In ka zo ka jira jama'a su haɗu. Masallaci, duk mutumin da ya zauna yana jiran lokacin sallah, ka annama huwa fi salah, kai ka ce na cikin sallah ne. Ka zo kana jiran liman ya zo, kamar kana sallah ne, za a baka ladan sallah. Ka zo kana jiran ladan ya zo, za a baka ladan sallah. Ka zo kana jira lokaci yayi yadda za a tada sallah, kana samun ladan sallah ne. To mutum yayi wannan aiki tun kafin sallar jama'a ta zo, ka mata tanadi, insha Allah za ka samu lada 27. Salatul mala'ikati alai wastighfaruhum lah. Sannan hadisi ya tabbata duk mutumin da ya zauna a masallaci, a wata ruwayar baya yin abin da zai bata masa wannan zaman, wata magana ta daban, mala'iku ba su gushe ba suna masa, a wata ruwayar in alwalarsa bata kare ba, mala'iku ba su gushe ba suna masa addu'a da neman Allah ya gafarta masa. Kan mutum a sallar magariba ya zauna a masallaci, muna fata Allah ya sa mu shiga ciki, saboda mun zauna muna jiran lokacin sallar isha. To insha Allah mala'iku suna mana istighfari, suna mana addu'a har sai mun sallar isha. Haka masallacin da ba a karatu, ka shigo masallaci ka zauna, me ka je bakin titi kuna shan koko da kosai ko wani abu dai, ana hirar duniya, ka zo ɗakin Allah, guri ne mai sa nutsuwa, peace of mind. Ba inda ka samu nutsuwa a ciki sai a masallaci, a ɗakin Allah. Ko ɗakin matarka ba ka samu ba, sai ɗakin Allah. Wannan daraja ita ce, kuma ga ladan da za ka samu. Mutum ya fifita wannan. Abu na gaba, shahadatuhum la. Mala'iku sai mutum shaida, wani dan wani ya zo masallaci a awa ta kaza, yana nan a masallaci yana kaza har sai lokaci kaza ya tashi. Za su yi attendance. Masallaci ya ta'aqabuna alaikum mala'ika. Mala'iku suna mai jujjuyawar aiki, caccanzawar aiki, wani su zo in lokacin su ya kare, wani su tafi, wani su zo, haka aiki, in lokacin su ya kare, wani su tafi, wani su zo. Kun zo, to kun takardun za ku tafi, to bismillah. Mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku da daddare da mala'iku da yini. Sallar la'asar mala'iku za su zo, da kuma sallar asuba mala'iku za su zo. Idan mala'iku da suke aka yi sallar la'asar suka tafi, wani za su zo, sai su koma wajen Allah. Sai Allah ce, ya kuka bar bayina? Wa a'lamu bihim. Allah kuma ya fi mala'iku sanin halin mu da ɗabi'ar mu da me muke ci, amma duk aka ce tambaye su, ya ce mun bar su suna sallah, mun same su suna sallah. Haka sun shaida wani na sallah. Mala'ika ya maka shaida kana sallah, ka wuce, ka tsallake. Kan mutum mala'iku su masa shaida tsiya, ya shiga uku. Allah kiyaye. Ko a nan mutum ya maka shaida mara kyau, mutum ya ɓata sunansa. To mutum ya gwargwado ya ba da wani abu mai kyau na rayuwarsa, daraja mai kyau, hali mai kyau. Kar ka yadda ka rubuta ka ɓata tarihinka da baƙin fenti. Ka rubuta wani abu na alkhairi wanda ko da ka mutu za a ce Allah sarki wani, Allah sarki wani, wane mai kaza, wane mai kaza a masallaci, wane mai kaza a gida, wane mai kaza a unguwa. Yanzu baya nan, wa zai ɗauki matsayinsa? To kada ka kuskura ka ɓata wannan sunan naka ko da menene. Gwara kai ai maka a ɓata sunanka da gangan, amma kai kada ka aikata. Allah kare darajar mu. Abu na gaba, ijabatul iqama. Idan ka ji iqama ta da sallah, lalle ka amsa. In ka ji iqama, lalle ka amsa, sai da wani uzuri babba wanda zai hana ka fita. Abu na goma, As-salamatu min ash-shaytan hina yafirru inda al-iqama. Daga cikin lokutan da mutum shedan zai gudu ya bashi, lokacin kiran sallah ta da iqama. An sai ce daga an kira sallah an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai shedan ya ranta a guje, yana zuba iska, yana wato yana yin tusa kenan, far far far, yana ta tusa. Wato baya so ya ji kiran sallah, baya so ji an ce Allahu akbar. Ko kuma bakin ciki, shi an bashi dama yayi yaki, ya san wuta ce. Yana jin bakin ciki, ayan Annabi Adam sun samu wannan falalar, su sun karɓa hannu biyu. To mutum ya dage, to wannan lokacin shedan ya baka. Yasa ake so mutum ya iya kira, ya iya addu'a tsakanin kiran sallah da me ta da iqama, Allah yana amsa. Yadda za a yi kada a kira sallah kai tsaye sannan a tada isa iqama kai tsaye, dan ba da dan seconds ko dan mintuna haka. Mai addu'a ya addu'a sa, wanda zai yi alwala ya alwala. Amma danganta idan ana karatu, an yi karatu an gaji, an ɗauki lokaci, aka kira a tayar, wannan ba wani. Amma dai tsakanin kiran sallah da iqama addu'a ce a bar amsawa. Allah ka samu dace. Abu na gaba, alwuquf muntaziran ihram al-imami aw ad-dukhul ma'ahu fi ayi hay'atin wajadahu alaiha. Mutum ya shigo masallaci ya tsaya tsaye in ba zai nafila ba, yana jiran liman, ya halatta. Ko kuma ka zo kai nafila sai ka zauna, ko kuma ku shigo tare da liman, ko kuma in ka zo ka samu liman yana sallah, duk sallah duk yanayin da ka gan shi na ka shiga ciki. Yana daga cikin rashin ilimin rashin sallah, yana daga cikin jahilci game da sallah, yana daga cikin rashin bibiyar malamai wajen sanin haƙƙin sallah. Mutum ya shigo ya ga liman yana ta ya ƙarshe, sai su koma baya su sai su tsaya kamar zakaru. Wannan me kuke jira? Jira muke bai su sallame sannan su sallar su. Ba ce ko inda kuɗi za a biya ko kuɗi za a bayar, a guje za a shiga su jonin ɗin wannan sahun farko. A ce duk wanda ya zo sallar farko akwai naira 50,000 50,000, wanda ya zo kuma a bacin an sallame akwai 10,000 10,000. Da Allah za su jira sai an sallame su samu 10,000 10,000? Ba su ba. Kaga mutum ya jahilci falalan ladan da ya samu to da ya sallah akan lokaci a farkon lokaci. Allah ya fi son a yi sallah akan lokaci a farkon lokaci. Inna salata kanat alal mu'min kitaban mawqutan. Duk lokacin da ya zo na daidai na farko shi ake so kai. In ka ja da baya sai ya kasance da uzuri. In ka rage lokaci ka ja shi sai da uzuri da wani dalili. Amma ha kawai lokacin sallah ya dan ƙara minti 30. Akan me za a ƙara minti 30? Me in ka duba sai ga me kake yi wanda zai amfane ka a lahira? Duk abin duniya ne. To lallai idan mutum ya shigo masallaci ya samu liman yana tsaye, to bi shi yana tsaye. Ya ruku ya kabbara Allahu akbar ta farko. Ya dago da ruku bi shi Allahu akbar tsaya tsaye. Ya tafi sujuda bi shi Allahu akbar ku yi sujuda tare. Ya dago yana zama tsakanin sujuda guda biyu, zauna. Ka zo ka samu liman yana tahiya, zauna kai tahiya da shi. Ka samu ladan wannan jami'in. Kuma Allah gani ka, ka zo ka samu jami'in gabaki ɗaya Allah bai ba, sai ka samu mai tahiya. Allah akwai ladan niyya, sannan kuma ga sallah ka samu kai kaɗai za ka sake gyara ta. Lada guda biyu. To amma wannan ɗan ƙauyen garin mutane ne, ba ce ɗan ƙauyen Madina annabi ba, ɗan ƙauyen garin jama'a wanda ba a san da shi ba, shine wanda zai zo ana sallah tayya ya koma baya ya ce sai an sallame. Abu na gaba, idraku takbiratul ihrami kadhalik. Mutum ya zo ya ƙoƙarin neman samun kabbara harama. Aka samu wanda daga cikin salaf magabata ya ce shekarsa 40 lam tafutni takbiratul ihram. Shekarsa 40 bai taɓa rasa kabbar harama ba a masallaci. A wannan rayuwarsa masallaci, rayuwarsa sallah, rayuwarsa ibada. Saboda Ubangiji ne, Ubangiji shine Ubangiji mai adalci. Abinda ka bibi a rayuwarka sai sa ƙare da shi. Abinda ka bibita a cikin 24 hours a kullum rayuwarka, sai Allah ya sa mutum ya zama shine kitamu irin wannan. Allah ya shi. Idan rayuwar mutum sallah, sai ga ya zo yana magagin mutuwa, na yi sallah ko na yi sallah, a kamun ruwa zan yi alwala, zan yi sallah.
Shi wanda bakinsa bai saba da sallah ba, yana magagin mutuwa, ya ce a bashi ya busa, a bashi ya busa, busa ko ya faɗi kalma mara kyau, ko kunduma a shari'a, ko ya faɗi abu na sabo, wanda abin da ya saba da shi kenan. Ba shi Allah ya adalci in ga mutum ya cika da kalmar shahada. Allah ka samu dace. To ka lalle kabbara harama abu ne mai kyau, tana da muhimmanci. Abu na 13, taswiyatu sufufi wa saddi furjiha. Mutum ya shigo masallaci daidaita sahu. Bai kamata ba an sa sahu a nan, kai sai ka ɗan yi buɗe kai baya, ko kai gaba ka basu a bayanka. Haka sahu bai daidaita ba. Ko da mutum na da tuleje, katon ciki kenan, suka ce tuleje, babban ciki, cikinsa ya fito, ya ƙoƙari ya daidaita yadda zai iya. Yes, haka Allah ya ce shi. To haka dole sahun a ga ya farkace. Sannan ya toshe furja. Me furja? Wata kafa da an kasa haɗa kafa. To amma idan mutum yana da izamul khilqa, babban jiki gare shi da babban ƙirji, haɗa kafa ba ta yiwu ba. Za ka takura in kai sai ka yi. Taqullaha mastata'tu, mutum ya ji tsoron Allah daidai da zai iya. Amma in za ka iya haɗa kafaɗa da shi, ka haɗa kafa da shi, ka yi yadda baka sha wahala ba. To da ba a so kana sallah kana shan wahala. Idan kana shan wahala a cikin sallah za ka rasa me? Khushu'i. In babu khushu'i babu sallah. Kamar a ce masallaci ya cika zafi, ana sallar tarawih, ana ta zuba gumi malam, ba shi zaka ce tilawa, kana ta goge gumi, kana ta Allah Allah a sallame. Har wani sallar ba ta daɗi ba. Ko masallaci ne an zuba masa isi, isin yayi yawa, ko mutane suna makirkita, kawai Allah Allah ke a sallame a fitar da masallaci. Har wannan ma an cutu. Ko ka shigo masallaci, damanka mashayin taba, na hagunka mashayin wiwi, duk warin ya ishe ka. Ko ranar Juma'a, wannan birkila, wannan makanizer sun shigo da kayansu masallaci, duk suna wari. Yasa ake zuwa fesa turare ranar Juma'a, a yi wanka ranar Juma'a. Wannan sahun kaga sallar ka bata nutsuwa, babu khushu'i, ya halatta ka bar sahun ka koma sahun da aka samu nutsuwa. To lallai daga cikin abin da ya sa mutum ya samu lada mai yawa, kana zuwa masallaci kaga akwai fili can ba a cika ba, to shiga ka cika wannan sahun, sai ga mutum ya samu lada cikakke. Sannan jawabul imami inda qawli sami Allahu liman hamida. Liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ka ce me? Rabbana walakal hamd ko rabbana lakal hamd. Ka faɗi wannan, sannan kai addu'ar da za a yi. Abu ne mai kyau. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ka ƙara wata. Kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ka ƙara wata. Bil as-samawati har zuwa ƙarshe, wanda ba lokacin bayanin ba. Abu na 15, al'amnu min as-sahwi ghaliban wa tanbihu al-imam idha saha bit-tasbih aw al-fath alayhi. Lalle mutum ya ƙoƙari ya sallah babu sahu, babu rabkanwa. Kada mutum ya raka'a biyu ya haka. Raka'a nawa muka yi? Haka abu ya lalace. Ya manta raka'a nawa, ko yana tsaye bai ruku'u bai tafi zul ya tafi sujuda. A wannan Allah kiyaye. Ina zuciya ta tafi? Zuciya ba ta masallaci wata wata. Liman bai ruku'u bai wuce. Mutum ya ƙoƙari kada yi wannan. Sai idan liman ya yi sahu na tilawa, ka ce masa subhanallah, ko kai masa fata'i, sai ka dawo masa kan farkon ayar. In ka babu ka sani ba kai gum, akwai kai shishigi, surar da baka haddace sosai ba, liman ya bata ka ci zaka sa baki, sai ka dagula. Ka bar masana su sani. In duk musacin ba sani ba, liman ka ji an yi shiru, irin ku ka raba kanka asiri. Allah kiyaye. To wannan yana sa mutum a samu sallah cikakkiya. An samu sallah mai nutsuwa, irin nutsuwar sallah irin ladanta, irin hargitsi a cikin sallah irin rashin ladanta. Abu na 16, usulul khushu'i was salamati amma yalha ghaliban. Wato samun khushu'i a cikin sallah da samun aminci a cikin sallah. Da mutum ya kau gabarin abin da ya sa masa lahu wasanni, kamar nan ana sallah can kuma wannan gidan suna kallon bal. Duk an ci bal gol a cika muku kunne har masallaci su tsorata. Ko duk masu sallah su goma labarin bal. Haka masallacin sallah a ciki bai ba. Ya kamata a tada wani.
Amma masallatan su tashi, masallacin su tashi daga nan su koma can su sallar su inda babu wannan matsalar, ko masu wannan wasan su tashi. Bai kamata ba ana sallah wanda dan ita Allah ya halicce mu ana mana ihu, ana mana ihun bal. Bai halatta ba. A bari sai mun idar da sallar mu sannan ku je ku fita nan. Yasa duk inda ake ana garin da yake akwai sallah, akwai addini, ana yin sha'airin la, za ka irin wannan wasan tsayawa ake. A je a yi sallah. Wani malami ya ce to ai ba shi sallah daidai ba, duk zuciyar tana kallon me? Bal nan. Ana kallon bal, aka ce ana Barcelona da Real Madrid. Kasan sallah ba ta yi sosai ba. Da ne kake an ci mu mun ci su, an ci mu mun ci su, har a sallame a ce assalamu alaikum, ce mun ci mu. Me kun ce assalamu alaikum, ce Allah kiyaye. Wai irin wannan abin ne Allah cikin malaki ba mu labari, wani limami ne na ƙasar Yarabawa, aka yi sallar juma'a. To daman al'adar su sai an yi addu'a, a kira Alhaji wani yana ba da contribution a masallaci a masa addu'a. Alhaji tana baya tana kawo contribution masallaci a mata addu'a. Alhaji wani duk a gama da su ƙirjin musulunci innan da bakin musulunci. To sai ya ce to a karanta, sai manta abin da za a yi. Sai ce ladan, ya suna matan da muka je gidanta jiya? Ya ce Marka, Hajiya Marka kenan. Hajiya Markatu mai kawo contribution masallaci suka je gidanta jiya. Ya ce to a kawo Markariyatu Markariya. So ke ce a karanta alƙariyatu malƙariya, to sai manta sunan alƙariya ɗin, sai tuno sunan ya yi kama da sunan Hajiya Marka. To shine matsalar, saboda ita ce a ransa. Alƙariyatu ɗin ta tafi, ta yi nisa, amma Marka tana nan. To haka mutane suke a cikin sallah. Sauran minti 2. To lallai mutum ya yi hankali kada ya kasance wani abu labari a cikin zuciyarsa shigo da sallah, ka watsar da shi a ƙofar masallaci. Yasa addu'a shiga masallaci, bismillah wa sallallahu ala rasulillah, Allahumma iftah li ababa. Shikenan, ka watsar da komai na duniya a ciki. In za ka fita sai ka ɗauki kayanka ko ƙarasa ta, amma kar ka shigo shi masallaci. Yasa mutum ya ƙoƙari ma irin damuwan nan ta rashin kuɗi, damuwan nan ta baƙin ciki ya watsar. To in abin ya faskara yadda muka ɗauka ne, ba yadda za a yi. Wasu malamai suna gani ka je ka warware matsalar ka dawo, sai dai lokaci zai fita. To ce in lokaci zai fita, ya yi sallar kada lokaci ya fita, sannan ya je ya warware matsalar, sannan ya sake maimaita sallar bayan lokaci ya fita. Saboda ba a so ga lokacin sallah mutum ya ƙin sallah akan lokaci har lokaci ya fita. Alladhina an salatihim sahun. Kada mutum ya irin wannan, Allah ya kiyashe mu. Sannan abu na gaba shine tahsin alhai'a. Mutum ya kyautata siffarsa da shigarsa ta zuwa masallaci. Bai kamata ka zo masallaci da gajeren shatnika ba, ana ganin gwiwarka. Bai kamata ka zo masallaci da rigar bacci ba, rigar da mutum yake shiga cikin mahaifin bacci, ka ɗauko ta ka zo masallaci. Bai kamata ka zo masallaci da rigar aiki ba, aikin ofis, irin wajen gyaran mota ko gyaran inji da mai a jikinka da wasu abubuwa yadda aka sun zo sallar juma'a. Ba haram ba ne, amma ka zo da siffa mai kyau, wa za ka gana da shi? Za ka gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Har mutum ya zo da wannan siffa. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ku ɗauki ƙawanku a masallaci, ku kai duk adan da za ku zo shi masallaci. Yasa wasu mutane suke burge ni, wallahi duk sallah asuba sai sun yi wanka, ka zo sallah asuba, musu ɗauko rigar su ɗinkakkiya su zuba ta su fesa turare a zo sallah asuba. Amma na jin kawai sallah asuba suke wani. Amma da za a ce azhar, la'asar, magariba, isha ka za a yi, to alhamdulillah da asuba abin da ake so. Abu na gaba, ihtifaful mala'ikati bi. Mutumin da yake samun wannan lada, mala'iku za su lulluɓe shi su kewaye shi. Abu na 19 shine at-tadarrubu ala tajwid al-qira'ati wa ta'allum al-arkan wal ab'ad. Shine lallai mutum idan liman ne ya tadribi wani tajwidi, shi ma yana sa ƙara lada. Wannan limamin ya iya tajwidi wajen karatu, ya da murya mai ƙara tsoron Allah da khushu'i. Wannan ko limamin bai iya tajwidi ba, muryarsa suka ji kamar dukansa ake, ana naushin sa yana karatu.
Mutum ana dukan sai yana karatu, ka san murya ba ta daidai, ba ta daidai. To da ya a samu ladan 27. Bai ita jude ba. Ko an ce alhamdulillah ya ce alhamdu. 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 Haka abu ya lalace. Amma dai ga sallah yana son Allah da manzansa, yana son sallah ya san ibada, sai dai bai iya tajwidi, bai iya faɗin harafai ba. To ba za a shi da sallar da wanda iya tajwidi iya harafai ba a ce ladansa ɗaya. Abu na 20, izharu sha'air al-islam. Mutum ya nuna ya alfahari da abin da suke nuna ɗaukaka musulunci. Haba-haba da sallah, haba-haba da sallar jama'a, haba-haba da addini. Abu na 21, irgami shaitan bil ijtima'i ala al-ibadati wat ta'awun ala ta'ati wa nishati al-mutasakil wa al-mutakasib. Shine lallai wato liman shaitan afwan sa masa bakin ciki. Wanda musulmi sun haɗu a ɗakin Allah don su bautawa Allah, don su samu daraja, samu aljanna, aljanna da shaitan ya rasa ta. To nan a haɗuwa don wannan shi ma lada ne. 22, as-salamatu min sifatin nifaq. Mutum ya ƙoƙari ya fitar da kansa daga cikin siffa ta munafunci. Akwai nifaq al-akbar, munafunci babba, akwai munafunci dan ƙarami, akwai munafunci da ke fitar da mutum daga musulunci. Akwai nifaqan duna nifaq, munafunci ne dan ƙarami na halayya wanda ga musulmi suna yi. In yi alƙawari ya karya, idan amince masa ya ci amana, in yi magana ya karya. Musulmi suna wannan halin, hali ne munafunci. To Allah ya kiyashe mu da irin wannan. Wa min isa'ati ghairihi, ko ya ƙoƙari kada ya dinga cutar jama'a. Kada ka cuci jama'a ka zo masallaci ka ji aka samu lada 27. Kada aka zo masallaci ka tattake kafar jama'a. Kada ka zo masallaci kai haka, kai musu square, kai musu yadda ba za ka matse mutum a cikin sallah. Akwai wani mutumin da na sani shi in bai ɗora kafarsa akan kafar ɗan uwansa ba jin daɗi. Wato ɗan ƙaramin ɗan yatsa nan sai ɗan murƙushe mashi, an haɗa sahu kenan. In ka ja ya sake banka sai ya danne ɗan ƙaramin, kan gudu haka. Shi fahimtar sa ne, Allah ya shirye shi. To kar ka matse jama'a, kuma kar ka buɗe furja, kar ka buɗe space tsakaninka da ɗan uwanka. Sannan abu na 23, ina ji akan sa za mu tsaya, sai mu ɗora sati mai zuwa. Raddu salama alal Imam. Liman sallama da zai ta farko ta fita daga sallah, ta biyu ta mamu. To idan liman ya muku sallama, kai ma kai sallama. Idan liman ya sallama ya sallama kowa, to kuma sai kai sallama saboda liman ya yi wannan sallama. Sai lokaci ya yi ko? Ina ga za mu tsaya da insha Allah. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a ɗora.